Nan wajen zai okay. Haka misali yanzu in na ƙara juyawa duba misali zan ji rediyo ta duniya duka, kowace ƙasa zan iya ji yanzu a haka cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Ok, na ƙara juyawa, misali yanzu na bar Najeriya na tafi wata ƙasar daban, ina jin rediyon su. Misali ga wata gidan rediyon ita ma na can ina ga. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Tech, tare da nasu ko Ibrahim Salisu. Kamar muka saba ko da shi mukan kawo muku bidiyo na technology da abubuwan suka haifi fasaha da kuma abubuwan waya. Haka ma yau ga mu da sabo dal wanda na san cewa zai matuƙar burge ku, shine yanda kuka gani tun ma a wajen title, shine yanda zaka iya sauraron rediyon duniya kowace iri, kowace jiha, kowace state, kowace ƙasa a cikin wayarka cikin sauƙi ba tare da ka je ƙasar ba, cikin sauƙi. Kai tsaye idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka taimaka ka wannan subscribe, sannan ka taɓa mana ƙararrawa. Ta haka ne zaka ka samu sabon bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Saboda haka kai tsaye kafin in cika ka da zance, mu je mu kalli bidiyon kai tsaye. Kamar yadda muka saba ko da yaushe mukan shiga cikin Play Store domin ɗauko application ɗin namu. Wannan karan ma haka zamu je cikin Play Store mu ɗauko application ɗinmu wanda zamu yi amfani da shi wajen yadda ake a wannan. Farko dai misali application da zamu yi amfani da shi shine TuneIn. Application ɗin da zaka ɗauko shine in kana so ka saurari kowace rediyo da kake so ka saurara, shine zaka amfani da wannan TuneIn. Idan ka danna TuneIn, kai tsaye zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma, wannan shine fuskar application ɗin nawa suka yi abin ɗinsa wajen. Idan ka duba ɓangaren reviews ɗinsa ya kai 1 million reviews, kaga alama yana da kyau kenan. Sannan yana da MB ɗinsa 14 MB ne. Sannan kuma gashi nan dai wanda su yi abin ɗinsa wanda suka haura daga kan ɗan shekara 12 abin da ya sama. Sannan kuma wanda suka ɗauko shi wannan application ɗin sun kai miliyan 100. Ok, tun daga haka zaka san cewa application ɗin yana da kyau sosai, sannan ya kai matuƙar nagarta. Ok, kai tsaye yanzu zan je in install ɗin wannan application ɗin nawa. Idan na install ɗinsa, za ga in yi da zarar ya buɗe zan shiga nuna yadda ake amfani da shi da yadda yake da daɗin amfani wannan application ɗin. Ok, yanzu haka yana yin installing. Da zarar ya gama installing, zan shiga cikin application ɗin, sannan kuma ga yadda zaka iya sauraron rediyo ta gabaki ɗaya Najeriya, kai ba Najeriya kaɗai ba, har wata ƙasa zaka iya zuwa ka saurari abin da suke yi cikin sauƙi. Ok, yanzu haka ya gama installing, zan ɗan jira in ya gama zai je yayi scanning ɗin virus. Bayan ya gama scanning ɗin virus, zan zo na abin ɗinsa. Ok, kai tsaye yanzu zan ɗan jira shi ya gama abin da yake zai ƙarasa. Ok, yanzu haka ya riga ya gama installing, zan je in yi open ɗinsa. Ok, yanzu haka idan na open ɗinsa zai buɗe min ya nuna min wannan fuskar kamar haka. Idan ya nuna min fuskar, zan ɗan jira shi. Ok, zai nuna min wannan a farko, zai ga yanan live. Ok, kai tsaye zan ce start listening free, tunda ni na kyauta nake so in yi. Ok, yanzu haka zai ce in bashi dama, allow. Ok, yanzu haka zan ga gidajen rediyo ga su nan kala kala, gidajen rediyo yanzu haka ga su nan, sai wanda na zaɓa. Yanzu haka ga su nan, ga BBC, ga irin domin waye waye, DMW, Freedom Radio Kano, ga su nan kala kala. Saboda haka duk kowane gidan rediyo idan ina so in saurare shi zan gan su nan. In na je nan ƙasa zan gan su nan. Nan gashi ga local radio, ga ɓangaren sports nan haka, nan ga new talk, ga waye. Yanzu nan misali nan a nan farko local radio. Yanzu haka za ta fara, ta ji kai tsaye ta fara yi min rediyo ta rangadau cikin ba tare da tsayawa ba. Ok, yanzu da zan ƙara shiga, misali na shiga cikin Express Radio.
Taimakawa wajen ganin ya ɗauki
Idan ta buɗe.
Kamar yadda ake so. Ok, bayan haka duk wani gidan rediyo da yake sani yanzu haka, idan ma ka duba gidan rediyo ka sani ba, yanzu haka akwai wanda zaka iya zuwa ka duba na ƙasa ƙasa ko kuma na state ko kuma duk gasan na haka. Sannan kuma idan ma ka duba ba gansu ba, zaka iya duba nan ƙasa ka duba yanayin irin rediyon da yake so. Maza gida gida mana. Ki idan ma ba ga irin gidan rediyon da kake so, za ka iya zuwa nan kai searching ɗin gidan rediyon kai tsaye, za ka zaɓi irin rediyon da kake so. Misali in ka ce Kano, da ka sa Kano State, zai nuna ma irin gidan rediyon da suke a Kano. Idan ka ƙara zaɓar wani, misali ka ce gidan rediyon Katsina, za ka gansu a kai tsaye a nan wajen. Misali gidan rediyon da suke a Katsina, nan ba rubuta daidai ba, ka sa Katsina, za ka ga kiɗe za su bayyana duk wani gidan rediyo da ke a Katsina, za ka gansu a nan. Idan ka sa Kaduna, in ka sa Gombe, in ka sa duk wani abu da ka sa nan, yanzu za ka gansu za su bayyana. Misali ka ce gidan rediyon da ke a Gombe, duk za ka gansu yanzu a haka. Saboda haka sai ka zaɓi irin gasar Progress Radio Gombe, The Ghost of Gombe, waye waye, duk gasu nan. Sai ka zaɓi irin rediyon da kake so ka ji. Saboda haka kai tsaye za ka iya sauraron rediyo. Amma da ƙarshe wannan gidan rediyon dole sai ka amfani da data. Saboda haka kana buƙatar ka kasance akwai data a wayarka a duk lokacin da za ka yi amfani da wani application kenan. Saboda haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu je zuwa application ɗinmu na gaba, domin shi ma wanda ake sauraron rediyo kowace a duniya, shine Radio Garden. Ok, yanzu zan shiga cikin searching kamar haka, in sa Radio Garden kamar haka inda ya bayyana Radio Garden. Da ka yi searching ɗin Radio Garden, za ka gan shi rating ɗinsa, shi ma mutane da sun yi sako da shi da waye-waye. Za ka gashi nan mutum sama da miliyan 5 suna amfani da shi. To sai ka sako da shi kamar misali haka. Idan na sako da wani application ɗin na kamar haka, zan jira ya gama installing kamar yadda wancan ya installing. Shi ma yana daɗin amfani, sannan kuma yana da kyau, duk da bai kai wancan ba, ko kuma ya danganta da yanayin amfani da mutum zai da shi. Misali yanzu idan ya ƙarasa yin installing kamar haka, 7 MB da yake amfani da 7.93 MB shine abin da ya ja. Sannan kuma rating ɗinsa ko kuma review ɗinsa ya kai mutum 57,000. Sannan kuma da ya ƙarasa, yanzu zan yi open ɗinsa. Da na open ɗin wannan Radio Garden, zai buɗe min kamar haka. Idan ya buɗe min kai tsaye, zan ɗan jira shi ya ƙarasa searching. Yana gama yin searching zai buɗe min. Ok, idan ya buɗe, zan danna mai allow. Na danna mai allow, yanzu zan yi pressing ɗinsa haka. Ya pressing ɗin nan zai nuna min kamar irin hoton duniya ne haka. Saboda haka sai inda na zaɓa nan nake so zan je rediyo, nan zan abu nan. Kamar misali yanzu in taɓa nan wajen zai okay. Haka misali yanzu in na ƙara juyawa duba, misali zan ji rediyo ta duniya duka, kowace ƙasa zan iya ji yanzu a haka cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Ok, na ƙara juyawa, misali yanzu na bar Najeriya na tafi wata ƙasar daban, ina jin rediyon su. Misali ga wata gidan rediyon ita ma nan can, ina ga nan ma ga wata ƙasar a nan Uruguay. Nan duk gidajen rediyo ne na duniya wanda kowacce za ka iya ji cikin sauƙi da idan ka juya ƙasarka ko saitin ƙasarka. Wannan ma gidan rediyo ne. To amma dukkan wannan ana amfani da shi ne idan kana data. To saboda haka zaka iya jujjuyawa duniya ko ina, zaka iya jin gidan rediyon ta ko ina. Yanzu misali ka ɗauka nan kamar irin globe ne na duniya, ko ina ka juya za ka iya jin gidan rediyon sa. Misali yanzu duk inda ka juya ta, in dai akwai gidan rediyo a wajen, za ka kawai ta kama yi. Duk gidajen rediyon duniya ne nan za ka iya jin su. Ok, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Sannan kar ka manta, idan bidiyon namu ya burge ka, ka taimaka ka mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa tun nan kan samu sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan kar ka manta da like. Da ƙarshe nake cewa assalamu alaikum, nagode.